علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. عشر ذي الحجة وأيام العشر ذي الحجة والأيام الأولى والأيام الأول عشر ذي الحجة, wato ranaku ne masu albarka, masu girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda duk wani ɗan adam musulmi wanda ya samu kansa a wannan ranaku ya gode wa Allah, ya gode wa Allah. Golden opportunity, dama ce ta zinariya wacce take ba dole ba ne Allah mai dama. Muna da ƴan wanda suka yi aikin azumi bara, mana ba yi da su ba. Akwai mutanen da aka hau Arfa da su sun je aikin haji, ko kuma da su muka yi sallah babba nan, amma yanzu ba sa. To kai Allah baka wannan dama, kana nan ka gode wa Allah. Nafahatur rabbaniya, wato falala ce ta Ubangiji da Ubangiji ke bayarwa taratan wa tara, lokaci zuwa lokaci. Dan mumini la'allahu yatadarak, ta yiwu ya gyara abin da ya komaɗe shi, ya lallata shi a cikin watan azumi. Azumi na zuwa, falala ce wani bai samu ba, ya shiga ba abin da yake illa bin musalsalat, bin kallon TV, kallon games da kallon hira. Ko wannan abincin da abokai suke haɗawa, magidanta guda guda huɗu sun kawo abinci, shi kadai sai ya ruguza mutum azumi. Za su zauna tun bayan la'asar suna jiran su sha ruwa, sai sallar azhar, sai sallar magariba, sannan a zo a ci abinci bayan sallar magariba, sannan ya sallar isha. Dan mai dan fahimtar ya musulmanci ba su je masallaci ba, nan suke. Sannan a zauna a hira bayan nan sai 10, 11, haka kullum suke. An tafi aiki da safe, an dawo an yi wannan karatun Qur'ani babu, wata kiyamul lailan babu, ana ta hirar duniya. To sai Allah yake ba mu damammaki bayan azumi akwai sitta min Shawwal, fa ka annama sama dahra kullu, kai ka ce ya azumci shekara ga baki ɗaya. To idan mutum bai samu wannan ba, ga ranaku masu albarka. Yasa malamai suke cewa Allah ya zaɓi lokuta masu albarka. Daga ciki Allah ya zaɓi lokaci wanda yake bayan sallar Juma'a, akhiru sa'atin min nahariha, lokaci ne mai falala. Allah ya zaɓi ranaku masu falala, wanda Allah ya zaɓi ranar Arfa da ranar Juma'a da ranar Idi, babbar sallah da ƙarama. Allah ya zaɓi watanni masu albarka, ya zaɓi ashhurul hurum, watanni masu alfarma, masu daraja, masu kima. Su ne wa'anne? Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Rajab. A cikin su kuma sai zaɓi Dhulhijja, wata wanda fi kowane falala. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da dararen ashru Dhulhijja, wal fajr wal layalin ashr. Suka ce Allah baya rantsuwa, yana rantsuwa, amma in ya rantse fa innahu yaqsim bil azim, yana rantsuwa da abu mai girma dan ya nuna maka daraja. Wal fajr, al fajr, wani suka ce al fajr din ranar me? Ranar babbar sallah. Wal layalin ashr, da wannan darare guda 10. Yasa sabanin da aka samu akan watan azumi wanne falala, wasu malamai suka ce Allah ya fi nuna falalar akhiru ashir min Ramadan, wannan kwanaki 10, wato kwanaki 10 na wuya kenan, ya fi falala. Me hujja? Suka ce akwai Lailatul Qadr. Sai wasu malamai suka ce to ai kuma Allah bai rantse da su ba, ya tashi rantsuwa sai rantse da wanne? Layalil ashr na yaushe? Na Dhulhijja. Amma su kuma suka ce to idan haka ne ai sun babu Lailatul Qadri alladhi mi khairu min alf shahr. To shine natija da malamai suka dudduba suka hahada, suka ce dan ana magana akan nahar, yini, yini na lokuta masu alfarma, to lallai watan azumi yininsa ya fi alfarma. Amma idan ana magana akan darare, to lallai daren watan wato Ashur Dhulhijja sun fi falala, amma kuma ba su fi Lailatul Qadr falala ba. Yasa magabata na ƙwarai saboda su gane wannan darajar, har ma an yi kankankan da shi da watan azumi, suke jajircewa wajen ibada. Sa'id bin Jubair ya kasance yana ibada har ya kasa, yana ibada har ya kasa. Imagine a ce mutum zai ibada har ya kasa, kuma ba shi kadai ba. Wajen magana akan falalar wannan ranaku, sai na Abu Huraira, sai na Abdullah bin Umar suna shiga kasuwanni suna kabarbari.
Dan a nuna mutane fa mausin din ya canza, yanayi ya canza, ga abin da ake so wanda ba a yi wannan a watan azumi ba. Baka wa'annan ranaku guda 10 suna da alkhairi. Ƙarshe in kana magana ƙarshen aiki ka same su a nan ka samu. Allah ya sa mu samu. Asalin yake cewa ma min ayyamin al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah, ba wasu ranaku wanda aiki na alkhairi wanda Allah ya so a yi su min hadhihi al-ashr, a cikin wannan ranaku guda 10, ba wanda ya fi su. Duk aikin da za ka yi a kowane kwanaki 300 da ‘yan kai, ba za ka taɓa samun aikin da Allah yake so ka yi ba a ranaku fiye da wannan ranaku guda 10. Suka ce walal jihadi fi sabilillah, ce walal jihadi fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa mali. A riwaya ta Imam al-Bukhari, illa rajulun khatara bi nafsihi wa mali. Me khatara? Ya shiga hadari da dukiyarsa da kansa. Jihadi ya tafi. Walan yarji bi zalika min shay, bi da komai ba, ba ran ba dukiyar, shine kadai yafi mutumin da yayi aiki tukura a wannan rana. Shi ma ya danganta, dan da masu jihadin hawa hawa ne, ko masu aikin ma hawa hawa ne. Lokacin abin da aka shar'anta a cikin wannan ranaku masu albarka akwai azumi. Duk da cewa Hafsa matan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ta ce sallam ya kasance baya barin azumuka guda huɗu, daga ciki Ashura da Ashir, taba da Ashir. To amma na Aisha take cewa ba taba ganin an sallam yana azumtar Ashir Dhulhijja ba, ta taba gani ba. Imam An-Nawawi ke cewa ba wani uzuri ne yake hana shi ba sallallahu alaihi wasallam, ba wani dalili ba, amma ko faɗanta ba taɓa gani ba baya hana sallam ya azumin wani lokacin da ita bata gani ba. Sallam shekarar sanawa a Madina? Shekara 10. Ta yi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya duk ran da zai kwanaki 10 nan ko wasu kwanakin ba a ɗakinta ba, to da mata ko annabi sallam nawa? Tara. Ya kasance ran farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, sai ya sada a tara. Tara yaushe ne? Ranar Arfa. Dama ana azumi gaba kiɗa. Shikenan. Haka bata ga san ya azumi a shauran ranaku. Kuma Allah bai bata damar ran da yake azumin ba ta mika masa wani abin daɗi. Ka san ana yin wannan. Mace in tana son mijinta ta dinga bashi kayan daɗi, sai ya so ta. Ba zai hana kishiya ba wannan. Amma dai ta dinga kyautatawa, ta dinga ɗan kulle, ɗan dubulan, ɗan dambu, ɗan wannan nakiya, ɗan wani abin da zai motsa baki, ina karkaɗa kai, ce ana ji da shi a gida. Amma ka zo gida ba abin da za a baka sai abin da ka kawo shi za a baka. A ba bambanci, ba wani tasiri. Saboda haka a taƙaice muka dawo maganar mu a cikin wannan. Yanki sa malamai suka ce mustahabi ne. Sannan Aisha ba taba gani ba, sannan Hafsa ta san yana yi, to mustahabi ne a shi. In ka yi ka azumci tun daga 1 ga wata ka haɗe da zuwa Arfa, ba laifi. In ba kai ba, ba za a ce me sa ba kai ba. To na Aisha ta ce ba taba gani ba, kuma ba za a ce maganar ta ba daidai ba ce. To me yasa wannan ranaku suke da falala? Hafiz bin Hajar yake faɗa, yake taliki, yake cewa lima kana fihi min ijtima'i ummul ibadat, saboda wato iyayen ibadoji sun haɗu. Yace ka salati wa zakati wa sawm ko wa sadaqati wa sawm wal hajj. Aka kawo su misali sun haɗu a guri ɗaya. Yace wallam yata'atta fi ghairihi, irin wa'annan abubuwa su haɗu a guri ɗaya ba su taɓa haɗu a wani wajen ba sai wannan ranaku. Bisa za ka ga wani sa'in in ban da wannan shekarar sai ka an samu juma'a biyu. A wannan juma'a ɗaya za a samu wace, amma Saudiya sai ka an samu juma'a biyu, ta zo farko, ta zo wajen ƙarshe. Ikon Allah, juma'a biyu a same ta a wannan ranaku masu albarka. Daga cikin abin da ake so mutum ya dinga yi na alkhairi, tunda Allah ya fi son a yi aiki na gari a wannan, ya fiya wa juna. Wal'afina anin nas, siffofin 'yan aljanna, ya fiye wa juna, ya fiye wa juna, a kau da ido, a danne zuciya. Masalahatan nas, yin mutane sulhu, ai mutane sulhu shine jam'u zatul bayn, ka hada Wato tsakanin mutane wanda ba sa ga maciji. Sannan yawan istighfari, yawan tuba. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Mutum ya tuba dan bakara, dama ce ka samu ka tuba. Tuban nan ba kai hasara ba in kai, kuma ba ta dora maka wani nauyi ba, domin sai ka yi tajwidi, ka hada larabci kaza, kawai astaghfirullah. In ka ƙara wa atubu ilai, ba wahala, ba kai hasara komai ba, sai ma ƙarin falala da suka zo game da suke da alaƙa da yawan tuba. Suka ce me yasa wannan ranaku suka samu albarka? Saboda me? An samu nau'o'in zikiri guda biyu, zikirul mutlaq wal muqayyad. Zikirul mutlaq ana fara tun daga 1 ga watan Dhulhijja, shi da wanda Abdullahi dan Umar da Abu Hurairah suke zuwa suke cin kasuwa suke barbazawa. To dan kasuwa bai cika zikiri ba, ba kwa ke tilawa ba, sun shagalta da lissafin naira. Sai su kabarbari suna yi suna yi, sai 'yan kasuwa duk su a rabke gaba kiɗa, duk a cika kasuwan nan da zikiri. In sun tafi kuma suka ji an yi tsit, amma an motsa wajen. Eh, an motsa. Ba laifi ka samu irin loudspeaker nan ka shiga kasuwanninmu, ka yi zikiri, ka yi zikiri, ka fita, ka shiga ta nan, ka fita ta can. In ba ka so a gane ka, sa face mask, ka ɗau ɗan babur ɗinka ko ɗan keke, kana kabarbari ka shiga. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Mutum ya wannan. Wasu malamai suka ce daga cikin abin da sa wa'annan ranaku Allah ya fi so a aikin alkhairi a ciki, suka ce akwai yawmut tarwiya. Laraba suna girmama yawmut tarwiya. To da Arfa babu ruwa, babu rijiyoyi, sai a tafi neman ruwa, a tafi da ruwan nan a kai su Mina a ajiye, sannan a ɗibi wanda za a ɗiba a tafi da su Arfa. Ta ce mai daraja da ake samun ruwa. Ita ce kuma ranar farko da mai aikin hajji ce labbaik Allahumma hajji, farkon aikin hajji. Wato ashe ashirin Dhulhijja ta ƙunshi aikin hajjin kansa. Dan daga cikin abin da yasa ake faɗan darajar wannan ranaku akwai ranar Arfa. Masala ce alhajju Arafa, aikin hajji ma ɗungurungum Arfa ce. To in ka zo aikin hajji baka samu Arfa, baka da aikin hajji, baka da aikin hajji. Ita ce ranar da asalin yake cewa ma ru'ya shaytanu, wata ruwayar illa fi yawmi Badr, ba a taɓa ganin shaytan ba sai dai ranar Badr, ahqar wala adhar, mafi wulakanci, mafi kaskanci, kamar da aka gan shi ranar Arfa. Saboda me? Saboda irin abin da ga Allah tabaraka yana yi wajen gafarta mutane, yawan gafarta mutane, yawan gafarta mutane. Yasa shaytan bakin ciki ya ishe shi, tuntune yake plan, yake makirci, yake mugunta, amma ranar Arfa Allah gafarta. Ke fa shaytan fa remote control gare shi. In ya danna maka remote control sai ka miƙe. In ya danna maka daga hannu sai ka daga hannu, daga kafa ka daga kafa. Duk yana yi kana jin daɗi, yana yi yana jin daɗi, kana yin abin da yake so, sai kawai ka tafi aikin haji, sai kawai ka samu Arfa. A'a, sai Allah ce ya yafe maka, bakin ciki sai kama shi. An warware plan ɗinsu gaba ki ɗaya. An warware plan. Wannan rana Arfar me yasa take da falala? Allah ya kankare zanuban shekaru guda biyu, wannan shekarar da shekarar za ta mutumin da ya azumi a ciki. Shi kuma alhaji ba zai azumi ba. Suna addu'o'i, addu'a wa du'a yawmi Arfa. Ba wata addu'a kamar addu'a da za ka yi ta ranar Arfa. Ba wata addu'a za ka yi ta ranar Arfa. Suna ce suna addu'a, mu ma muna azumi muna addu'a. Duk bukatunka ka faɗa Allah. Ka samu ɗan waje a ɗakinka, ko a kuiɓin wani masallaci ma, ka duƙufa bayan la'asar ka ta addu'a sai ranar ta faɗi. A lokacin da za ga mafiyan mutane an tafi so raguna. Mu muna can muna addu'a, mu muna can muna Arfa, su suna can gidan rago. Ko sai ragon a bunka musu, a buga musu, sannan ya dawo gida a gaje, ga azumi, sannan kuma sai da garin Allah waye ya ga ragon. Wannan ragon na siya kuwa? Jiya ya gan shi ƙato, yau kuma ya gan shi ya rame. Lokaci ya tafi mai albarka. Lokaci ya tafi. Asalin ta khairu ma qultu Wan nabiyuna min qabli, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahu kullu shay. Mafi alkhairin abin da zaka faɗa wacce ta haɗe addu'o'inka da bukatunka, to da Allah shi ya fi sanin abin da yake zuciyarka. Yasa za ga mutum ya roƙo wata addu'a kankame miya katuwa, Allah ya hana shi. Ta fi ƙarfinka ko ta fi ƙarfina? Sai Allah ya hana ka. Shi fi sanin abin da ya dace da kai. Wata addu'ar in kai ta, in Allah ya amsa, wuta mutum zai shiga. Wuta. Ya kangare. Bisa Allah ya yi adalci, wani mai kuɗi, wani talaka. Inda duk ayyanmu masu kuɗi, to Allah kiyaye. Wallahi wasu dama shiga aljanna ba. Wani ma ba zai sallah ba. Ina can yana duniyarsa ta jin daɗi. Ba shi ba sallah. To sai Allah ya talakawa. Eh, zaka ce rabbi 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 ya rabbi ya rabbi. Kana tuna Allah. To tuna Allah nan ibada ce. Addu'a huwal ibada, addu'a ibada ce. Bautawa Allah ne. Daga cikin abin da yasa wannan ranaku suka masu falala akwai mai daren Muzdalifa. Malamai suka ce duk wani dare daren gobe ne, kamar ɗazu wace rana ce? Asabar ko? Gobe wace rana? Lahadi. To wannan daren daren Lahadi ne. Duk yaron da aka haife shi bayan magariba sunansa ɗan Lahadi. Ba ruwanmu da ƙarfe 12 dare, wannan tsarin Turawa ne. Ɗan Lahadi sunansa. Idan aka zo gobe kuma daren Litinin, sunansa ɗan Liti. Akwai ɗan Liti a nan? Misali. To haka musulunci yake. To amma ba wani daren da yake dare ne na wannan ranar da ta wuce sai daren Muzdalifa. Asalin ce lailatul Muzdalifa. Bai ce lailat yawmun nahar ba. Shi wannan daren na Muzdalifa ne kawai. So kwanan da za a yi Muzdalifa wani zama ne mai zaman kansa. Asalin ce al-Muzdalifatu kulluha hil. Aw tara kulluha maqam. Duk wajen tsayawa ce. Yace waqaftu ha huna, na zauna a nan. Duk Muzdalifa wajen tsayawa ce. Sallallahu alaihi wasallam. Anan mutum zai zo ya sallar magariba, ya sallar isha, ya ci abinci, ya baccin sa. Ba ana mutum zai yi zikiri ya wasu abubuwa, ba laifi. Daga cikin falalar wa'annan ranaku akwai daren ko ranar yawmul hajjil akbar, ta ce yawmun nahar, yawmul idil adha, ranar babbar sallah. Ita wannan rana tana da miza kala-kala. A nan ake manya-manyan kayan aikin hajji. Garin Allah na wayawa 10 ga wata na Zulhijja, za a je a ɗauki tsohon kwani guda shida, guda bakwai da extra. Yanzu ba ka buƙatar extra. Da misa ake buƙatar extra? Saboda wajen jifan shi nan bai fi wannan filin ba da. To ga in kana nan ka jefo, sai dutsen ya goce, sai ka iya saiti mai kyau. Ko ya faɗa kan ƙiyar Malam Abu Muhammad. To yanzu ko sai suka wata ƙato katanga, ina jin daga nan ya fi nan. Yadda duk inda kake ka jefo shi, za ka samu wani ɓangaren na katangar da aka sa. Don ka samu guda bakwai ku babu extra, ba matsala. To ka yi jifa, ba za ka fito jifa ba, za ka in ka fito daga Muzdalifa, za ka je Mash'ar haram, ka jira ranar ta fito lokacin walaha, sai ka shiga cikin Mina. Ka shiga cikin Mina, wanda zai yanka zai yanka, abu na biyu, wanda zai kwaskwas zai kwaskwas, wanda zai aski zai aski. Sannan mutum ya je jifa Jamratul Aqaba al-Kubra wacce take kusa da Makka, aqrab ila Makka. Sannan ka tafi ka yi tawaful ifada a ɗakin Allah. Wanda yake mutamatti'i ne yayi dawafi ya sa'i, sauran kuma sai dawafi kawai. Sannan ka cire ihramin ka ka dawo duk a ranar babbar sallah. Mu kuma a nan me muke yi? Za mu zo masallacin Idi mu sa tufafi mai kyau, in ma fari in ma wata kalar, muna kabarbari, mu zo mu yi sallah da liman, mu ji huɗubarsa, mu koma gida mu canza hanya. Muna azumi, mu yanka abin yanka, mu ci daga hantarsa in ba wahala, inda wahala kuma ka ci dabinanka. Kal wannan falalar an haɗa gaba ki Muna tahani, muna gaishe wa juna, muna taya juna murna da farin ciki. Mun yi an yi an hau Arfa jiya, an sako, yau ranar murna, insha Allah Allah ya karɓi hajjin alhazai, muna fata baɗi da mu za a yi. Rana ce mai daraja, yawmul hajj akbar. Duk a cikin ashirin suka ce cikin falalar wannan rana ta haɗa wa'annan zikirin guda biyu. A ranar babbar sallah ita ce ƙarshen azzikrul mutlaq, wannan zikirin na gabaki ɗaya. Sannan kuma washe gari ko bayan wannan ranar, ranar Arfa, nan za a fara da asuba, za a fara zikirin wanda yake muqayyad, dubur kullu salah. Za ka fara shi dubur kullu salah. Ana sallah asuba za ku yi zikiri a masallaci. Bayan azhar ayi zikiri, bayan la'asar ayi zikiri, an ɓaci Allah, bayan magariba, bayan isha, haka washe gari ba babbar sallah. Ba za a daina ba sai 13 watan Dhulhijja. Daga sallar la'asar shikenan. Kalli, daga sallar la'asar shikenan, saboda rana tana faɗuwa wani daren ne ba wannan daren ba, wata rana ce ba wannan rana ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wa'annan ranaku, wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Kuma su ambaci Allah sauran mutu da a cikin ranakun da suke ma'lumat, an san su, suka ce ashru dhulhijja, ko faɗin sa wadhkurullahi fi ayyamin ma'dudat, wanda suke da 11, 12, 13, su an ce ambaci Allah ciki. To ashe ambatan Allah nan ba abu ne na wasa ba. Daga cikin fa'idodin da malamai suka faɗa me yasa Allah ya ware wa'annan ranaku masu albarka, akwai sadaka da mutum zai ranar babbar sallah. Kayanka abin yanka ba za ka yi cinyewa ba, inda ba dan yanzu Najeriya ta shiga inda shiga ba. Wani ragon bai fi 30,000 ba da yanzu 800,000. Daga wani ragon 200,000 da yan kai, shi mai sayarwa ya ɗauko shi haka, ya ɗauko shi ba nauyi, kuma ya dire shi, da ya dire shi kamar zai faɗi, wai 200. Kaga yaushe za a yi haka? Yaushe za ka sai abin da zai zama ƙashi? Ka san rago siriri ka saye shi duk ƙasusuwa ne, ba na arziki. To dan ka samu rago mai auki ka siya, ya fi ƙarfin kai ka ce da iyalanka, sai ka bayar, za ka yi sadaka. Malamai suka ce daga cikin fa'ida wannan ranaku azumi, suka ce azumin mutamatti'i. Mutumin da yake mutamatti ba shi da abin yanka, zai azumi guda uku aikin haji, a ranakun aikin haji, talatatun fil haji wa sab'atin idza raja'tum, zai bakwai idan ya dawo ƙasar. Suka ce ana kamata yi fil haji, aka ce ayyamul haji shine 11, 12, afwan, suka ce 1, 2, 3, 4, 9, ya hada da Arfa. Wasu malamai suka ce fil haji 11, 12, 13, suka ce a annabi sallam ya hana. Annabi sallam yake cewa yawmu Arafa yawmun nahar wa ayyamu tashriq iduna ahli islam. Ranar Arfa, ranar babbar sallah, da 11, 12, 13 ranar idi ne mu musulmi. Faya ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillah. Rana ce ka ci ka sha ka ambaci Allah. Sai to ba ka yi azumi a ranar ba. Wani suka ce ai lalura ce, amma kauli rajihi ba ka yi azumi a wannan ranar. Mutumin da yake mutamatti'i ne, baya da kuɗin da sai dabba, to zai fara azumi tun daga 1 ga watan Dhulhijja, 1, 2, 3, 4, 5, kwanaki 3 ya isa. To da ya kasance wa'annan ranaku a cikinsu akwai ranar Arfa da Allah zai zo saman, innahu la yadnu, zai kusa da jama'a. Ba mu san irin kusantuwar da yake ba, mu san matsawar da ba mu sani ba, Allah ne kadai sani. Ya kalli mala'ikunsa na kusa da shi, ya ce wa'annan bayina ne, ja'uni shu'than ghubra, sun zo mun gashinsu a barkice, jikinsu ƙura-ƙura, me suke nema? Ce ya Allah, suna neman gafararka da rahmarka. Yace ushidukum ya mala'ikati fa inni qad ghafartu lahum. Yace ina kafa muku shaida, ku zama shaida ta, na gafarta musu. Wani Na faɗa dai ba mu faɗa dai da ban faɗa ba. Wannan siyasa ne ya ci dukiyar 'yan siyasa. Yake sai ji wannan karatun. Ya ce shi kuwa har ya mutu ba wanda zai hana shi zuwa aikin haji. A ce saboda me? Ya ce mun dai ga abin da Allah ya faɗa dai. Ya mala'iku ku shaida fa inni qad ghafartu lahum hadda mu a ciki. Sai na ga malamin da zai hana ni. Aka ce masa ai kuɗin haram ne. Yace shi tunda Allah ya ce zai gafarta, ai Allah ya san akwai masu kuɗin haram din a ciki. Shi dai sai ya ji ya dinga zuwa kenan har ya mutu Allah ya gafarta masa. To kaga wannan kyakkyawar zuciyar ta Allah ya yafe masa. Allah ya yafe mana gaba ki da. Saboda kamar ya ce lokaci yayi, abin da ban faɗa ba ta yi cikin tambaya na tuno na faɗa insha Allah. Amma da wannan ranaku kada mutum ya sakace da su, ya jajirce abin da zai iya. Sa'id bin Jubair ya kasance yana yi har ya kasa bautawa Allah, har ya kasa ibada. To sadaka, ciyarwa, kwanta wa jama'a, tuna Allah, fadhkuruni azkurkum, tuna da Allah, Allah zai tuna da to Allah ya samu dace. Da ko tambaya da ko biyu sai. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am, ahsant. Zikirin da ake yi shine zikrul muqayyad, wanda aka kayyada shi da bayan sallah. Zikirin da ake bayan sallah babu laifi liman idan ya san masallacin nasa akwai wanda ban san yadda ake ba. Ba su iya karatun ba, ba su iya faɗa ba, ko ba su haddace ba, ya faɗa suna ji ko suna bin sa. Babu laifi kuma ya faɗa su bi shi sau ɗaya sau biyu ya isa. Ya danganta ga 'yan masallacin, ya danganta ga 'yan unguwar. Amma da 'yan unguwa ne da masallaci aka shekara 5 ana yi, ai ba laifi za su tsinci wani abu. To amma ya kasance kullum limami sai ya yi a loudspeaker ana jin sa kuma ana bin sa, hakika wannan ya kauce wa sunna, ya kauce wa sunna, ya zama bid'a. Allah ya kiyaye mu. Barakallahu. Wa alaikum salam. Na'am. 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 Mallam yana magana ga mutumin da yana da iko ya yi layya amma da bunsuru ko da akuya sai ƙi saboda kada ya zama abun nunawa a unguwa, sai ƙi. An sallam yake cewa duk wanda Allah ya bashi sa'a bai yi layya ba, to fala yuqarribanna musallana, kada ya kusanto masallacin. Zai ce hadisin akwai magana a kansa, amma dai ya inganta bi maji'u turqi insha Allah. Yace kada kusanci masallacin mu. Me ake nufi? So yake fitar daga musulunci kenan, ko ya bata sha'ira bai girmama ta ba? Zalika wa man yu'azzim sha'ir Allah fa innaha min taqwal qulub. Me ce sha'ira? Duk abin da zai mai girman Ubangiji, daraja addinin Allah, bautawa Allah, ita sha'ira. An yi azumin Ashura kai, Arfa kai, an kira sallah ka amsa, ka zo da wurwuri, kana munna, kana haba haba, sallah ta zo, idi ta zo, kai farin ciki, an zo layya kana da kuɗin ka siya, ba ruwanka da jama'a, ba ruwanka da jama'a. Amma ka ga mutum yana bin ra'ayin jama'a, to tabbas dama addinin ma dan jama'a ake. Jama'a su sa kai aiki, jama'a su hana ka aiki. Maimakon Allah ya sa kai aiki, Allah ya hana kar kai aiki mara kyau. Ya zance jama'a suke sa mutum ya aiki, ga mutum ya dajirce yana aiki saboda jama'a zai burge su, zai suna. Ko mutum ya ƙin aiki kan jama'a su ce kaza, bacin Allah ya ce kai. Akwai hadisin da ya zo, an sallama yake cewa idan mutum ya zo yanka dabbarsa, jinin sai ya faɗi wajen Ubangiji, ya ji ya yi sujuda, jinin zai je sujuda kafin ya ɗiga a ƙasa. Fi kulli sha'ratin hasana, duk wani gashi akwai lada a cikin hasana. Yanzu ko mutum haka yi a jikin buzunsa haka ya ɗago, gashi nawa zai samu? A ce kowane gashi ɗin kana da lada ɗaya. Irin ka samu irin super glue ɗin nan, Ka danna a jikin buzun, ka ɗauko, ka ƙirga ka ga nawa ne. Allah kaɗai san adadin su. Balantana buzu ga baki ɗaya. Ka da lada ɗaya. Kuma alhasanatu bi ashri amsalha, daga cikin abin nan faɗa ba Allah yana ninninka lada ayyamul ashr min dhul-hijja, Allah yudha'ifu al-a'mal wal ujur. Ai ba abin sakaci ba ne. Kawai dai irin wannan mutanen su ne wanda ba sa zuwa jin karatu a masallatai. Kuma dai ma bata dame shi ban tana ji wa'azi. Kawai yana abu ne ina wajen na aba'ana, ya ga iyaye suna yi shi ma yake yi. Shi sa wato musuluncin, Allah ya gyara mana musulunci. Kuma yasa Allah ake cimma da yaƙi a yanzu. Duk wa abin da ya addabe mu, ni bana zuwa karatu, kai baka zuwa karatu. Ba da kishin musulunci, baka da kishin musulunci. Yaushe za mu ci yaƙin da ake mana? Yaushe za mu roƙi Allah ya amsa? Ba ma ne yadda za mu gyara addinin mu, kullum yadda za mu gyara rayuwar mu muke, rayuwar duniya. Abin da ma ya lalace, na ji malami na Zaria yana faɗa, inda a ce akwai ragowar annabawa a yanzu, to duk annaban da Allah ya tausa ƙasa Hausa ya shiga uku. Haka yake wani malami na Zaria. Wannan da a ce in tabbas zai zama haka, zai sha wahala. Zai sha wahala. Wani malam Bahaushe, Allah shi shi. Allah shi shi. Masu kula da addinin kaɗan ne. Akwai sallah dai, malam Bahaushe akwai sallah. Amma sallar nan ba a san ma yadda ake yin ta ba. Baka lalle mutum ya samu dama ya yi layya. Ya sallan duk shekara na yin layya. Yana layya da kafshin amlahain aqranai. Mai kallo a cikin baki, mai ƙaho, ƙaho ya juya. Ya kwantar da shi a ɓangaren hagu, ya ɗora ƙafarsa ta hagu a kansa. Sannan ya ɗora wuƙa, yusammi, ya ambaci Allah. Bismillah wallahu akbar, hadha minka wa lak. Allah taqabbal minni wa li ahli baiti. Rago biyu yake yi. Ɗaya nasa, ɗaya ko namu. Duk wanda ba shi da abin layya, an sallam ya yanka masa. To amma kana da abin layya da malam ya faɗa, kana da kuɗin akuya ko ɗan bunsuru ka ƙi yankawa. Daga cikin falalar abin layya shi za ka hau ka tsallake siratsi. Haka a ce wannan shekarar ka so abin layya, baɗi ka so, baɗin baɗaɗa ka so, kai shekara 20 kana so abin layya, sai Allah ya cure su a gurin da ƙatar rago malam, ka hau ka da iyalan ka kuce. Amma in baka taɓa yin layya ba sai ɗan bunsuru, ka zo za ka tsallake siratsi kai da iyalanka, ka san ba za ku haye ba. Kuma sai kun yi overload. Allah kiyaye. To mutum yayi dan amfanin kansa duniya da lahira. Kuma abin daɗi ma Allah tuba nama za a ci. Duk duniya Bahaushe bai da wani abincin da ya fi nama falala. Shine sai da da'ami. Duk abincin babu nama abincin ba daɗi. Ba daɗi sai cin dole. To ka ci nama ga ibada ga lada. In banda musulunci wani addini zai baka wannan? Ga falala, ga shiga aljanna, ga daɗi. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Alaikum salam. Na mutum bakwai, raƙumi da sa, amma babu haɗaka a rago. Kuma musamman sa ɗan mutum ya haɗa kuɗi, za a samu sa. Kuma in aka samu waɗanda suka san dabbobin, za a samu nama. Me yakon su haɗa kuɗi su saya sa sai su watanda. Ina mamakin sallah babba ai watanda. Sallah babba ai watanda kuma ba ai layya ba. Kaga ga abin da shari'a ta bayar su mun san karkace sun tafi biyan buƙatar su. Naga wani a group ɗinmu ya ce a kawo 100,000 za a yi watanda mutum biyar. 100,000 haɗa ka cicciɓa da wasu kuɗin ka so rago. Shi Allah ya sa mu dace. Barakallahu fi. Tayyib, wannan shine ƙarshen karatunmu na yau insha Allah gaba ki sai bayan sallah da sati 2 insha Allah. Allah nuna mu da alkhairi. Allah ya sa wannan ranaku mu samu albarkacin su. Allah ya amsa mana bukatun mu, ya amsa mana addu'o'in mu, ya daga darajar mu, ya mana maganin abin da ya addabe mu, ya ƙara mana imani da lafiya da tsaron Allah. Magabatan su ga mu tafiya, Allah ya ƙara musu rahama, ya ƙara musu albarka a kabarin su. Malam da ya kafa wannan waje, yasa duk abin da za mu zama sadaka jariya gare shi, shi da uwar gidansa da taimaka masa wajen da'awa. Mu ma Allah ba mu iyali da su taimake mu wajen da'awa da zuriya wajen za su zama bayan mu suna ba mu sadaka jariya akan aiki, ya kasance mun samu abin da muke so mu samu na alkhairi duniya da lahira. Kuma a cigaba da addu'a, maganar siyasa Wanda mai huɗu ba ya faɗa, lallai mu ci gaba da addu'a wannan ranaku, Allah ba mu shugabanni na alkhairi. Wallahi rashin addu'ar mu da ɗan bita da ake bayarwa ko ɗan spaghetti ko ɗan sabulu, ba a addu'a. Kuma na ji an ce an bi local government ana ba su kuɗaɗe 70,000, 100,000, 50,000, yadda an fara sai mutane. Allah shirye su, Allah shirye su. Ana zubar da jinin mu, ana sassace mu, ana kakkashe mu, sannan ana ba mu 70,000, 100,000, muna yin shiru. Wannan gar wannan kasassaɓa ce wallahi. Eh, kasassaɓa ce. To bayan Allah nagari sai addu'a. Daman ba zai a ce an haɗa gaba ki ɗayan shiga aljanna ba. Ba zai yiwu ba. Allah yana amsa addu'ar mu ne da kaɗan masu imani, kaɗan masu imani. To Allah amsa addu'ar mu, Allah mana maganin abin da addabe mu, Allah ba mu shugabanni masu albarka.